100,000 ne suna nan a ga suna wajen Agada suna nan.
Akwai wanda ma suke
suna nan sai yanzu duk duniya suna nan suna leƙon asirin ƙasashen duniya, suna amfani da ƙasan mu.
Daga nan Niger.
Daga nan Niger, da matsayin suna Niger, suna amfani da leƙen asirin duniya. Ko mu dai ga takardu ba mu ga inda an kace suna ba da wani abu ba. Akwai wasu an ce gumi sun ce ana ba da 'yan kuɗi, to mu dai ga takardu ba mu ga takardu ba dai inda an kai jajje ne an kace ga wanda za su ba, sai dai in can ne da ƙasa ga tabul aka ba wasu kuɗin. Amma dai ba daidai ba ne, ba daidai ba ne ku ce ku in an yi juyin mulki ba ku kama, amma kuna nan tare da sojojinku. To kaga wannan Kuma kuna amfani da ƙasar, ka san ku ba daidai ba ne.
da ƙasar kuma.
Dole a bincike su, a juya a ce musu to kaka ne, ko ku kama muna yaƙi da ta'addanci, sojojin ku su kama. In ba ku iya kama muna, sai ku kwashe 'yan kayan ku ku tafi. In kuma kuna son amfani da ƙasan mu ne ku yi wani aiki, ga diyat a daidaita, a ce ga abin da za ku biya. To ga gani na haka ya kamata a yi musu duka da guda guda. Su kaga alaman haka nan ne, e kafa haka nan ne. Duk zaman da suka ba wai suna taimaka mana mai, a'a, leƙon asiri ne ka kawo su, saboda Nijar tana bisa cikin duniya wani matsayi inda daga Nijar, kamar yanzu daga Dirku zuwa Agadas, an ka tada wannan jiragen nan masu leƙon asiri, duk duniya, yawancin Afirka, kana ganin abin da ake yi.
Duk abin da ake kana
Duk abin da ake yi kana leƙon asirin ƙasa. Shi ne ka kawo su, ba wai sun zo su taimaka mana ba ne. Kuma wasu cikin sojojin su, in ka nura, ba sojoji ba ne na yaƙi, wasu injiniyar ne masu binciken ƙasa, kamar geolog ne, ma'adinai a zo. In ka nura horon shi kanta ta yi ai kaya diya ne an kai ta ɗoka ka wani caterpillar, wani caterpillar aka yaƙi da shi, wani duk na gina ƙasa ne a gani inda zinariya take. Da masu ilimi ne masu leƙon asirin ƙasa, arzikin ƙasa, su ne yawancin sojoji.
Ba sojojin yaƙi ba ne su.
Ba na yaƙi ba ne, 'yan leƙon asiri ne ake zuwa da su. Ko su Amerika da su waɗanga abin ga Jamusawa duka zawa ne suke su gani inda za su yi amfani da ƙasa. Duk ta guda ce suke, ba wai an zo ne a kama mana ba. Kadiba sojojin da gare su kuma da na'urar da ke gare su, a ce 'yan ta'adda kamar yanzu nan wanga baraji nan na Kandaji sun zo har sun yi ɓanna su ta su, kuma ba a gan su ɓace. Kuma ku kun ce kuna da jirage na leƙon asiri daga nan Agadas, kuna ganin abin da ake duk cikin duniya, kuma nan kusa gare ku ku gani ba. In kana ta yamma ana kaga. To shi yasa yanzu ni ga gani na wannan rariyo ne da an ka ce a bincika a sake ta tahi, a yi ta ni nau ga nau ra'ayi, a yi ta da Rasha, tunda kaga da Rasha ta yi unhwani. Menene unhwaninta? Kwanan baya ai sun tura 'yan ta'adda sun kai 1000 Burkina su kashe shugaban ƙasar Burkina, in sun gama da shi su zo nan su gama da namu. Rasha ita ta gano wannan saboda tana da na'ura masu diba, ta gano ta tona musu asiri. To ni ga nawa gani, Nijar in dai tana so ƙasashen ga guda uku na Alliance du Sahel in suna so su ci gaba, dole ne sai sun yarjejeniya da Rasha, tunda ita ba ta ra'ayin waɗanga ƙasashen. Kaga Rasha dai ba ta ra'ayin horon shi, ba ta ra'ayin Amerika. Ita horon shi da Amerika suna cikin wata ƙungiya na wadda aka ce ma OTAN, ko da Hausa NATO, NATO ake ce mata. To tana ciki. Horon shi ta kwashe kaya ta tafi, Amerika na nan da sojojinta, duk ra'ayinsu guda. Kaga ɓannar da sun kai muna ga Kadafi, sun ka kinkira mai ƙarya sun ka kashe shi. Tunda an kashe Kadafi, duk wani 'yan ta'adda da kayan hoda an ka shigo da sunan cikin Sahel, suna ake na ana gazala muna da su. Sun so sun yi haka nan Iraq an gani, Siri Rasha ta hana su yi da sun gama da shugaban ƙasar Syria. Rasha ta zo ta taka musu birki. To nan kasan mu ma suna tsoron Rasha ne, shi yasa kaga suna ɗari ɗari. To har yanzu ita horon shi bata bari ba, tana nan tana jiran wani ɗan abu da su samu ta kama ma 'yan ta'adda waɗanga namu, 'yan tawaye waɗanga. Ka san ko can lokacin 1980 ta kama ma Abzinawan ga na arewa, an kama musu suna
Lokacin ta
To yanzu ma sana so ta kewaye.